Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Mafarkin Farida, kashi na 22, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Farida ta saka jaraba a ranta na tunanin Fuzal zai yi aure. Sai ramewa take yi tana karmashewa. Biki yana matsowa, saura kwana 2 biki, Annatu ta zo da sauran 'yan uwanta mata da maza. Lokacin saura kaɗan a gama gina a gidan malam. Kowa ya kalli gidan da sai ya yi sha'awa, ya sha tiles ko ina. Hajiya tun da baki suka fara sauka take ta fushi tana bakin ciki. Ba ta da aiki sai habaici da take aikawa Annatu. Su Annatu da kayan abincinsu da komai na abinci suka zo saboda sun san halin Hajiya. Ai kuwa ko cokalinta suka ɗauka sai ta yi ta zage-zage a gidan. Wani yaro tsautsayi ya sa ya shiga ban ɗakin Hajiya mai sabon tiles tare da fatattaka mata kashi. Hajiya kwatsam ta gan shi, gashi yaron ƙauye cikin sakatan gaske. Hajiya takaici ya sa ta bincike hannunsa kamar ta ɗauki tsinke, ta hantsila kansa a ƙasa, ta masa butar malam tare da zaro tsintsiyar kwakwa ta zane mishi gadon baya. Yaro jikin shi duk kashi, yana ta tsala ihu. Uwarsa ya Fulani ta fito da gudu tana gwarancin Hausarta, tana, "Menene haka, Hajiya?" Hajiya ta ce, "Uwarki ce menene? Shegun yara, ciki duk tuwo, sun zo suna bata mana gida. Aikin banza, an yi mana sabon gida za a bata mana akan bikin banza, bikin wofi. Sai ka ce wata za ta auri ɗan gwamna." Annaci ce ta zo ta ce, "Harira, mu je ki ƙyale ta. Menene duniya, Hajiya? Biki na lokaci ɗaya, wallahi kowa ya yi fushi da bako to zai ji kunya." Hajiya leɓanta na sama yana tashi ta ce, "In dai kunyar bako irin ku ne, Allah ya sauwake min yan iska arnan daji. Wa zai kalle ku ya ce mutane ne ku? Aikin banza, kafa duk kaushi." Annatu ta ce, "Li'ila fi Quraishi, aniyar ki ta biki." Suka ja suka fice suka yi ɗakin Minal inda take zaune. Hajiya danginta ko ɗaya bata gayyata ba. Yanzu duk wani cefane na abinci yayi wanda baki za su ci. Har da abin sha duk ya tanada. Manar sai murna take yi ta ga sa Annatu da Sukairat, har da kiran Fuzal lalle ya zo ya ga 'yan biyu ƙannanta. Bata san har ƙauye ya je ba wajen annanta. Haka ya zo suka gaisa da dangi daban-daban. Gidan sarki kuwa ba wanda ke murna auren, kowa ya shiga harkarsa. Hassan da Hussein ne kawai ke kula da abinsu domin suna son Manar, haka duk da ba su taɓa ganin ta ba haka suke son ta. Auren a katafaren masallacin Idi na unguwar su Manal za a ɗaura. Tunda mai martaba ya ji sunan unguwar su Manal, ya san sai mutum ya shahara a talauci yake zama a unguwar. Takaici ne ya kama shi, ya ce kai, ko a rediyo mai martaba bai taɓa ba da sanarwar ba. Sabida takaicin unguwar su Manal ɗin. Ranar auren, ranar mai martaba ya sanar wa Ummun Fuzal. Fuzal ya san za ta neme shi, sai ya sa wayoyinsa a jirgi ga baki ɗaya. Yau wankan da zai yi na daban ne. Gidan su Manal kuwa 'yan Fulani sai hada-hadar girki ake yi ana shewa da murna. Hajiya da Farida sai kunci suke yi. Hajiya ganin irin uban naman da aka kawo za a yi miya da shi, ai sai kurar ta shige cikin 'yan girki tana taya su saboda ta samu ta ci nama sosai kuma ta samu wanda za ta kai ɗakinta. Sai shishigi take musu kuma ta ce lalle sai abin da ta ce shi za a yi a girkin. Hajiya tana juya miya da ludayi ta ɗandana ta ce, "Ba kori. Ina uwa, a bayar da kori ko a ba da kuɗi a je a saka. Wannan wace irin miya za a yi?" Annatu ta bayar da kuɗi aka siyo, don mugunta ta sake cewa wai a saka Mr. Chip a ciki. Annatu ta ce, "Menene kuma hakan?" Hajiya tana goge gumi ta ce, "Ƙauye ba ta yi ba wallahi, magi ne shi ma to." Annatu ta sake ba da kuɗi 1000. Hajiya ta ce, "To saura kuma su onga da kori ko?" Annatu ta ce, "Ya isa haka Hajiya, a sha miyar nan. Ai na san dai duk wanda aka sa a baya yayi, ba sai an ƙara wani ba." Hajiya ce ta kalli Annatu ta ce, "Ban gane a sha miya ta sono ba." Sabida haka Annatu da ta gaji ta ce mata. Anna ta ce, "I, ai haka ake cewa idan miya bata ji haɗi ba ko ba nama a ciki sai a ce a yi ta ta sono." Hajiya ta ce, "Magana sai ƙauye, ‘'yan ƙauye an ji jiki wallahi. Burin ku tuwo ko, ku dai ku ci tuwo kawai ku ƙoshi. Amma ta sono ai haɗin mahaɗin majina ne a hanci.
Ku kuma sai kun haɗa da ƙazanta a harkokinku ko? Harira Hajiya ta yi wa habaici ta ce shi yasa muka ga gidanku gashi nan fes da shi ko ina kal. Kar ki zage ni dai, ba za ki zo har gidana ba ki faɗa min magana ne miki shiru. Su ma da shiru suka yi mata domin Hajiya dai ta hana su sakewa. Fuzail da Amir sun fita iya fita, ango ya sha farar shadda mai tsadar gaske da wata hula ta musamman kalar ɗinkin babbar riga. Takalmi, wayar ma fara, haka motar shi ma. Kowa ya kalli Fuzail ba zai so ya ɗauke idon shi ba. Har mai martaba kallon dan nasa yake yi kawai yanda ya kyau, sai nishaɗi yake yi. Duk danginsa sun sha wankan gaske. Amir kuwa shaddarsa silba ya saka shi ma da babbar riga da hula sun wani coko ta gaba yanda matasa 'yan gayu ke yi. Manal kuwa musamman aka kawo mata kayan da za ta saka kala biyu masu tsadar masifa. Mamaki take yayi na ya samu kuɗin. Haka Shuhura ta zaɓar mata lace fari da kuma golden. Wurin make-up suka je aka tsara amarya. Ciwon ta ya kusa warkewa. Ɗauri aka tsara mata da golden ɗin head sannan suka dawo gida. Farida ma sun yi ɗinkuna sosai, duk sun sha gayu. Amma ba ta da sukuni saboda baƙin cikin Manar da ta ga ango ya kawo mata kaya masu tsadar gaske. Shukura ta ce saura lefe, bayan ɗaurin aure za a kashi. Musamman takalma da jakunkuna da mayafai, kyau da tsadar su ya isa, ga kuma yau Fuzail ɗin nata shi ma an ce zai angwance. Suna zaune sifika ɗin Farida na tashi. Su Masatura sun kunna da ƙawayensu sai rawa suke tika. Su Balaki da abokansa suka shigo da gudu gidan suna cewa wallahi an ɗaura, sadaki miliyan 1 da mota sabuwa. Manar ta dinga dariya tare da furta, mahaukata, ku wuce ku wuce a wanke muku rigunan ku, kun lalata su da miya. Sai ya ce ita ma da kwalliyarta ta gaske dan ba ƙarya sun yi kyau, ta ce wallahi sarakuna ne a wajen, na rantse Anti Manar, sadaki miliyan 1 da mota. Hajiya ƙirji ta dafe ta ce ba na son ƙarya. Wallahi Allah da gaske, cewa Alhakkatu da ta shigo har wajen. Muka ji ana sararwa ana ɗaurin auren Manar Rabi'u da Fuzel. Farida ta tashi a fusace ta ce me? Fuzel ko dai Faruk? Ke Faruk aka ce, wani irin Fuzel? Taron ɗaurin auren ana ta yi wa Fuzel murna, duk 'yan uwan Fuzel tuni sun watse sai Hassan da Hussein da Amir tare da wasu abokan Amir na jiki su biyar da su aka tafi gidan amarya. Fuzel ya kalli Amir ya ce to yanzu duk abin da za a yi sai a yi. Dariya suka yi, Amir ya ce yau fa dole a nuna su Farida zahiri. Su san cewa wane ne mijin Farida. Motoci na gagara misali sun fi 15 har da jiniya security, sojoji da dogare a saman dawakai kamar ana hawan sarki. Suna take musu baya. Jinjiniyar motoci suna ta tsayawa a ƙofar gidan. Ai Farida da Hajiya sun riga kowa fitowa. Sannan 'yan auren, 'yan biki har da su Shukura. Amarya wadda ta sha gayu dogare suke faman kirari suna wasa a Fuzel. Ana mishi algaita. Ka rantse shine sarkin. Manal, Hajiya, Farida, Shukura da sauran mutane makwabta, 'yan uwa da abokan arziki duk suna wajen. An cika makil ana kallon kuɗi. Fuzel aka buɗe murfin motar da yake cikin rantsatsiyar mota. Faratas ga wani sanda shi ma fari kan sandar girma kenan. Ita ya fara zurowa waje sannan kafafuwansu masu ɗauke da takalmin sarauta. Dan ubansu. Fitowa yayi kamar daga inji aka fito da shi, ya sha uban kyau. Mun shi aka yi da kallo. Yu Amir shi ma yana fitowa, Manar ta buɗe baki ta zama gunki. Farida kuwa hannunta yana rawa ta duba hotunan Fuzel da suke wayarta. Ta tabbatar shi ne. Hajiya ce ta fara riƙe katanga gam saboda kar ta faɗi. Ita kuma Farida ta kankame Hajiya, hawaye ya fara zurowa a idanuwanta. Manar ita da ta ga ya mata kama da Faruk amma bata gane shi ba. Gabanta ya tako daga dara yana izza ya ce afwan my wife. Sunana Prince Fuzel Usman Manu Lamido. Bako wanda ya zo gidanku kuka san shi da Faruk kuma angonki a yanzu. Kar ki damu, duk abin da na yi ban yi don wata manufa ba sai don alkhairi da so da ƙauna. Manal ta mutuwar tsaye, Hassan da Hussein sai gulma suke yi, antinsu mai kyau ce. Jan hannun Manal ya kawai suka tsaya a gefe, ta kasa magana. Shi kuwa Amir sai hotuna yake musu kala-kala har da su Hussein tare da amarya wacce ba ta magana, duk sai duk yanda aka yi da ita yi kawai take.
Suna gama suka shiga motocin za su tafi kenan Farida ta sulale ƙasa sumammiya. Su kuwa suka ja motoci suka ƙara gaba, ban san dalilin sumanta ba. Hajiya ta ruɗe iya ruɗewa tana a miƙo mata ruwa. Shukura ita ma ba bakin magana, haka ta ja mana ciki. Anna dariya ta kawai tana murna. Yazid da Malam koko a jikinsu, abin ya ba Manal mamaki. Manal tana yin magana ta ce, ai kuwa ba zan so wannan ba. Ni wancan Faruk ɗina nake so wallahi. Kuka ta saki tana, wallahi ba za a kai ni gidan shi ba. Sai kuma ta tuna wani abu ta goge hawayenta suka yi ciki. Farida kuwa ruwa Hajiya ta sheka mata ta farfado. Ta gama zaucewa kawai cewa take yi, a haka rami a binne ni. A haka rami a binne ni dan Allah Hajiya. Wayyo wallahi shine Faruk ɗin Manal. Manal kenan ta zama matarsa. Zumbur ta miƙe tsaye, sai ta sake komawa da ɓarce zaman yan bori tare da ɓata rai. Ta ce, ai kuwa an tsokano bala'i. Manal ba za ta samu jin daɗi ba matuƙar ina numfashi. Hajiya ihu ta saki lokacin da ta sake tunowa tabbas Fuzal ne Faruk, kuma ba su da bakin magana a wajensa. Sai ta sake rungume katanga kakamkam. Amarya kuwa tana shiga cikin gida ba kiɗa ba komai ta fara rawar Yarabawa, tana yin ƙasa tana sama. Tana ta rawar ta ranta, mutane ana ta mamaki ana dariya. Can wani wawan shoki ta kwaso kamar ta kamfato ruwa a kwano ta wani watsa a gefen inda Hajiya da Farida suke. Shukura ta ce, ƙara na biyu Manal. Manal ta sake ebowa da hannu ɗaya ta yafa wa Sadiya a kansu. Na uku kuma ta kwaso shoki da hannu biyu ta watsa a saman kanta, sannan ta shige cikin ɗakinta. Wani tunani ta tsaya yi, sai kuma ta saki wata kururuwar ta fashe da kuka tana cizge kwalliyar jikinta. Anna tana zuwa ta tsinke Manal da mari. Ta ce, yi mana shiru ya iska yarinya. Duk makiyan nan ba kya gani shine zaki ce ba za a kai ki ba. Yanzu fa kika gama rawa, na zaci ma murna kike yi. To ki bar gidan nan. To ki bar gidan nan wallahi. Ki kiyaye ni, ki je ta inda kuke zama, wannan wani irin iskanci ne. Wane ne Faru ɗin? Kina ganin zahiri wannan bai fi Faru kyau ba, mahaukaciya, an miki bayani ba kya ganewa, duk mutum ɗaya ne. Yanzu da ya faɗi gaskiya da wuri, da ya faɗi gaskiya da wuri da tun wannan sun shiga sun fita sun lalata miki wannan auren. Anna shine fa wanda Farida ke mafarki. Mafarkin banza? Ke take yi wa mafarkin? Kuma da taimake mafarkin ita bata gane ba sai yanzu? Kuma ke take yi wa mafarkin bata gane ba sai yanzu Allah ya fassara mata ta gani. Ba su da bakin magana tunda ita ta wa kanta. Ta isa ta kalli Fuzal ta ce tana son shi? Ai bata isa ba. Idan baki sani ba, kaf dangin Fuzal ba san aurenki da shi ba, ko uwarsa bata sani ba sai yau. Tana nan ma wala Allah ma ta tsine mishi yau ɗin nan. Manal fa bata yarda ba, duk nasiha da faɗan da aka yi mata bata yarda ba. Malam ya kira ta tare da Yazid suka bata labarin komai banda na Shukura, saboda su kansu Fuzal bai faɗa musu sun san Shukura ba. Shukura ma bata san Fuzal ba. Ammar da Amir ta sani. Duk da haka Manal ita bata yarda ba. Bata yarda ba, sun mata karya sun raina mata hankali. Ai ba za ta taɓa yarda da su ba a duniyan nan. Duk abin da aka yi dama karya suke yi. Kai gaskiya sun zalunce ta. Ita kuma ba Fuzal take so ba, Faruk ɗinta take so. Wannan auren babu so a cikinsa, kawai cewar Manal. Ta ce wallahi Manal, auren nan ya koma auren dole, ya tashi daga na soyayya. Fuzal sai da suka je wani wajen cin abinci mai tsadar gaske. A nan suka yi walima, bayan sun ci sun sha, an yi addu'a da hotuna suka nufi gida. Yana zuwa gida aka ce je mai martaba yana jiransa a ɓangaren shi. Yana shiga gaban shi ne ya faɗi ganin umminsa har ta zo tare da wasu tsala-tsalan 'yan mata guda. Guda ɗaya budurwar Balarabiya ce, a gefenta na biyu kuma da gani ka san Hausawa ne, amma fa hutu da naira ya ratsa su. 'Yan mata ne na kirki manya masu aji da ji da kai. Ummi fuskar nan tata babu rama babu walwala ko ɗigo. Tun kafin ya ƙarasa ciki ta watsa mishi harara. Baki ya buɗe da niyyar gaida ta, ta sauri ta ɗaga mishi hannu ta ce dakata. Kallon ummin nasa yake yi yana kallon sarki. Wato saboda sarki baya son auren Manar shi yasa ya haɗa kai da ummi. Magana ta fara yi ma Fuzal da turanci yanda zai fi ganewa. Haka muka yi da kai? Shiru ya mata ta ce ka bani mamaki yanda muka yi dai ni za ka yi wa iskanci ko? Na san kana sani kai haka ba wani so, kawai ka raina ni. Mahaifinka ya faɗa min komai da irin matar da aka ɗauko mana.
To bari na faɗa maka ka ji da kunnenka, wallahi ba za a haifar min jika ta tsatson wannan yarinyar ba. Ba zan yarda ba. Kaga matan nan ga su nan, na tabbata sun fi Manal so dubu. A cikin su ka zaɓi ɗaya na aura maka ita. Idan ma duka kake so, to gashi nan babu matsala, zaka iya zaɓe su ga baki ɗayansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.